Cewa an ba da labari cewa shi Tijjani Gandun nan da kuke gani, shi ma fa ɗan shaye-shayen ne.
'Yar maye.
Farko ni dai sunana Ahmad Tijjani Hussein, amma an fi sani na da Tijjani Gandu, haifaffen unguwar Gandun Albasa wadda take garin Kano, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Birni, amma yanzu ina zaune a wata unguwa saman Shagari Kwatas, a Maidila kenan. To a lokacin da aka yi wannan waƙar, wani abu ne ya ja hankalina, ko kuma in ce wani abu na gani wanda ban saba gani ba. 'Ya'ya mata wanda suke masu ƙananan shekaru ba su yi aure ba, da hijabansu kuma suna siyan kayan maye. Na gani karo na farko ban yadda ba da aka gaya mun, na biyu kuma na tabbatar na gani da idona. To tun daga wannan lokacin na fara tunanin abin yana damuna a cikin zuciyata. Kasan shi mawaƙi abin da yake damunsa shi yake fito da shi a waƙa yawancin lokuta. To ya daɗe a cikin zuciyata ina rera wannan waƙar, ina kokawa a cikin zuciyata har Allah ya sa na fito da wannan waƙar.
'Yar uwa ki lazamci karamci, kada ki sani in zuba da hawaye.
Ta zamo
mai kayan maye, mujiya a cikin su kawaye.
Babu wata yarinya da nake soyayya a wannan lokacin. Iyakaci kawai na yi amfani da cewa akwai wata wadda nake so tana shaye-shaye domin jan hankali, domin saƙon ya fi isa inda ake so. Shine na amfani da sunan Hafsa, ita kuma sunan kakata ne. Amma babu wata yarinya, sai dai daga baya makamanciyar hakan ya so ya faru bayan na yi waƙar. Na haɗu da wata 'yar shaye-shayen wadda tun tana zagina kuma ta zo tana yabona. To abin da ya faru sanda waƙa ta fita, kasancewar wannan ita ce waƙata ta farko wadda aka sanni a matsayin mawaƙi. Waƙa ta fita ba a ma san wanda ya yi ba. Ana ta jin waƙoƙi a ji a nan, a ji a nan, a rediyo ne, a ina ne, ana ta ji a wayoyi, amma ba a san wanda ya yi ba. To wani abokina ya karɓa yana saurara kuma ya san cewa ita wannan baiwa Allah halinta ne. Sai yake zuwa yake kunna mata, yake tsokanarta da wannan waƙar. To shine ko ina ta ji sunana ko ta ji waƙar sai ta ringa zagina. To daga baya kuma Allah sai ya jawo hankalinta, wai take so ta ganni ma, ta gama waye waƙan ma. Kuma da ta ganni sai kuma Allah ya ɗora ni a kanta, sai ta ji tana ƙaunata. To ta dalilin haka ma sai muka zama ƙawaye. Eh, gaskiya lokacin da ƙawance ta so ni ba wai da soyayya irin ta aure ba. Kuma ni sai na amfani da wannan damar ta cikin hikima na ci gaba da nuna mata cewa halin da take kai ba daidai ba ne. A haka a haka Allah ya sa ta daina, ko in ce ta rage, don ba ta daina ba, ta rage sosai fiye da yadda take daɗin. Eh, iya inda na ci nasara, kaga tunda ba ni ne mahaifinta ba, ba a gidansu nake ba, haɗuwa ce ta gari wani sanadi. Tun lokacin tana wannan shaye-shayen, ita tsabar ta riƙu a cikin harkar, tana alfahari ko kuma in ce tana tutiya, ba ta jin kunya kowa, ba ta jin kunya idon duniya. In ta tsaya za ta ce, sanda ta fara kira na aka haɗa ta a waya da ni, abin da ta fara gaya min cewa ita ce wance ɗin nan tantiriyar 'yar shaye-shaye, 'yar unguwa kaza. To a wannan kirarin kuma duk sanda za mu yi waya sai ta yi min wannan kirarin nata da kanta. To a fili ma haka take. To kuma kafin mu rabu, sai da ta kasance in ka ce mata 'yar maye ko 'yar shaye-shaye take ce ba ta so. Har tana musawa take cewa ita fa ta daina. To kaga iya nan ma an riga an ci riba. Babu wani baiti da yake sa ni takaici. Babu wani baiti da yake sa ni ƙwalla. Baitin da yake sa ni ƙwalla a waƙoƙin yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam wanda nake rerawa, akwai gurin da in na zo na faɗa to sai in ji zuciyata ta yi raurawa har in yi ƙwalla. Amma wannan kasancewar na san cewa labarin da na gina na yi ne domin jan hankali, to gaskiya babu wani baiti da zan ce ya abun nan, sai dai in ce akwai baiti da yanzu ne ba Da zan yi gyara a cikinsa, sai dai baitin da zan iya yin gyara. To babu shakka akwai baitin da zan iya yin gyara. A tun farkon waƙar amshin baitin kai, ni kalar ki tana burge ni. To ka kala ai ba Hausa ba ce. Zan iya cewa ni zubinki yana burge ni.
Ni kalanki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu ƙafa jikinmu zuwa hannaye. Da na murna na dace, gashi yanzu na ta hawaye.
Da manazarta suka zo kan waƙar, idan da gyara a wannan waƙar, wannan kawai shine kawai. Duk da dai akwai larurar harshe idan ta kama ka iya sa wani yare cikin yarenka. To amma tunda ina da kalmar a yarena, hankalina kuma bai kawo ba ajizanci, to da a ce cewa ne ni zubinki yana burge ni. To shi yasa yanzu ko in ka ce in raina ma waƙar, in na zo wannan baitin bana cewa kala. Idan na je wajen taro aka ce in rera, to ina zuwa baitin bana cewa kala kamar yadda na buga ta fita, sai dai in ce ni zubinki yana burge ni.
Mujiya a cikin mu ƙawaye. Dakata ka ji labari na kasance yar.
Eh, gaskiya abin da ya mafi ba kenan. Ba zan manta ba, akwai manyan mutane da suka kira ni wanda iya muryarsu na sani. Wasu sun gabatar min da sunansu, wasu ba su gabatar min da sunansu ba. Suna yabawa. Akwai malamai a ciki, manyan malamai. Akwai wani malami da ya kira ni ya ce shi bai taɓa jin waƙa ba, bai taɓa sa waƙa a wayarsa ba. Amma wannan sanadiyar wannan waƙa da ya ji, ya ji abin da ta ƙunsa. Wannan waƙar ya sa ta kuma yana goyon baya, suna goyon baya a ci gaba. Akwai kuma manyan mutane, malaman ma mutum karo biyu. Akwai wanda ya ce bai taɓa jin waƙoƙin Hausa ba, akwai wanda ya ce bai taɓa sa waƙa a wayarsa ba. To wannan na samu wannan yabon kuma shi ya fi yawa ma gaskiya. Shi ne Hafsa ɗan nutsu kadda ki damu, Rabbi zai yafe halaye.
Hafsa ɗan nutsu kadda ki damu, Rabbi zai yafe halaye. Tunda dai kin daina babu ji yau ido ya daina hawaye. Godiya gun sarki Allah shi ya gyara dukan halaye. Mi zaman aure da mutunci mun shigo hanyar angwaye.
Mun shigo hanyar angwaye. Wannan baitin ya fi mu. ‘Yar uwa ki lazamci karamci kada ki sani in zuba da hawaye. Ta zamo mai kayan maye, mujiya a cikin su ƙawaye. Ni zubinki yana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma ƙullu, ƙafa jikinmu zuwa hannaye. Da ina murna na dace, gashi yanzu ina ta hawaye. To ita mujiya wani tsuntsu ne wanda tsabar baƙin jininsa wajen tsuntsaye baya ma iya yawo da daddare, a da rana, ido na ganin ido sai dare yayi. Da kazare ya fito da rana za ga tsuntsaye suna bin sa, suna cakunsa, sai dai in wanda ya fi ƙarfi ne. Ma'ana yana kamar da baƙin jini, Allah shi ya bawa kansa sani da ya masa wannan halitta haka. Ba shi da farin jini, kamar abin ƙyamata ne a cikin 'yan uwansa. To shi yasa na ce in ta zama mujiya, ta zama mujiya a cikin mataye, to abin ƙyamata a cikin 'yan uwanta mata kenan. Abin da nake nufi kenan. A'a, sai dai makamancin abun dariya da ya zo cewa an ba da labari cewa shi Tijjani Gandun nan da kuke gani, shi ma fa ɗan shaye-shayen ne, ba ma ya waƙar sai ya sha ya maku sosai. To sai na samu wannan sosai. In aka zo a gaya mun gaskiya ba raina baya ɓaci, saboda na san ba halina ba ne, ban taɓa sha ba. Sai dai in yi dariya kawai, kawai shaci faɗi ne irin na mutane, ko kuma sun ji yanayin yanda nake waƙan ne a slow, sai suke tunanin kamar shawuwan na yi. Gaskiya babu wata halayya da aka taɓa min da na da na sanin ban yi ba. Sabida ita waƙar Allah ne dai ma za ta ma fito. Sanda ne waƙar abu ne wanda yake damuna, kuma na yi ne akan ni kaɗai da mutanen gidanmu.
Haka nake waƙoƙina, in CD ya scratching shi kenan. To da Allah ya nufa za ta fito ta amfani mutane, shine aka kai ta gidan rediyo, ta shiga wayoyi, aka yi ta watsawa. Babu wani abu da ne da na sani, sai dai kawai 'yan ƙalubale wanda tun daga wannan lokacin na fara fuskantar su.
Mai kayan maye mujiya a cikin mu ƙawaye.
Kaɗan kaɗan kaɗan, amma ba wasu shahararru ba ne.
Dakata ka ji labari na kasance 'yar shaye-shaye. Kuma iyaye na sun nunan tarbiyarsu da kyan halaye. Yau da gobe a kwana
Eh, gaskiya ne. Shawara da zan ba su farko, 'yan uwana mawaƙa da wanda suke ciki da wanda suke so su shigo da wanda kuma suka shigo ba a ma san su ba. Ita ɗaukaka ta Allah ce na farko kenan. Kada kai tunanin sai ka zo kai rashin kunya ko ka faɗi baɗala ko batsa Allah zai ɗaukaka ka. Saboda ka san muna cikin wani zamani yanzu, ta iya yiwuwa idan ka zo da wani sabon salo na rashin mutunci sai ga mutane sun karɓa. To ba sai da haka ba ne. Ni dai irin wannan waƙa ta 'Yar Maye da ita na fara, kuma da ita aka san ni, duniya ta san ni a matsayin mawaƙi, har ya zama waƙa ta zama neman abinci na, wanda ba da niyyar haka na shigo ba. Kuma ita waƙar 'Yar Maye ita ce bakandamiyata, ina tunanin har in koma ga Allah ba zan yi wata waƙa ba tunda ita ce ta fito da ni. To saboda haka shawarar da nake ba su, muna so su ringa fito da abubuwa. Muna da matsaloli da yawa, amma za ka duba yawancin mawaƙanmu, idan ka auna kashi 100, to kashi 90 a cikin mawaƙanmu, kashi 90 waƙoƙi ake na soyayya. Ba a waƙoƙi na faɗakarwa. Faɗakarwa kuma iri-iri ne. Akwai matsalolin aure, an yi waƙa a kai. To akwai matsaloli waɗanda har yanzu ba a yi waƙa a kansu ba. Ya kamata a ringa ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ba za su ƙare ba. Masu tasowa, riba biyu. Na farko, za ka samu lada a wajen Ubangiji, kuma ka ba gudunmawa ga ƙasa da jiharka na faɗakarwa. Wala Allah ko mutum ɗaya ne ya shiryu, to za ka samu sakamako. To wannan ita ce shawarata ga masu tasowa ga kuma waɗanda suke ciki. Eh to gaskiya a wannan lokacin da na yi wannan waƙa na samu gayyata a ƙasashe da kuma jihohi. Amma kasancewar kamar yadda na gaya maka a lokacin farin shiga ne ni, ita ce waƙata ta farko, ba gogewa, babu, akwai shakka da shayi na zuwa cewa in je wata ƙasa ba ƙasata ba in hau gaban dubunnan mutane in waƙa. To sai na ƙi zuwa. An gayyace ni Nijar, na ƙi zuwa a lokacin. An gayyace ni Ghana, na ƙi zuwa. Nijar sun yi sun yi, ban je ba, da sauran gurare. Amma jihohi irin namu na nan Kaduna waye, duk jihohin nan na Hausa kusan in ce babu inda ban je ba ta sanadiyar waƙar. Sannan kuma akwai certificate da award award da na karɓa a jami'o'i da ɗaiɗaikun ƙungiyoyi masu zaman kansu duk akan wannan waƙar. Eh to ka san daman shi mawaƙi wani lokacin idan aka gayyace ka, katin gayyata ake kawo maka sai ka je. Yanzu a shirye nake, ba Nijar ba, ba Ghana ba, ko America ne ko London, a ce in je in tsaya in waƙa a gaban mutane, to gaskiya zan iya zuwa.
Kuma ki tuba zuwa Allahu ya yi maza shi ya yi mataye.
Ba ni da wannan shakka, zan iya. A shirye nake in Allah ya yarda.
Hailala da salati sannan tarbiya ki yo wa iyaye. Kuma ki kamu da istighfari ba kawa da dukan 'yan maye.
‘Yar uwa ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo.
Mai kayan maye mujiya a cikin mu ƙawaye. So da ƙauna ta kama ni ɗan uwa mai kyan halaye. Tarbiyar ka tana burge ni, kai daban da zubin wawaye. Ko ina na yi sai a gaya min an ganka kana ta hawaye.
To gaskiya na farko dai harkar shaye-shaye ba aba ba ce wadda matasa za su riƙe ta.
Mai kake so bani son ka da ‘Yar uwa
Hanya ce ta lalacewa.
ki sa shi
Duk abin da mutum yake idan ya fara shaye-shaye to za ga ya taɓarɓare, ya lalace.
mai mujiya a cikin.
Kuma ba a kaiwa ga wani matsayi na ƙasa ko na jiha ko na local government matuƙar kana irin wannan halin. Sai dai ka ƙare a kwararo ko a bola. To ka ga tun daga nan mutum, tun daga duniya mutum ya kamata ya kansa hisabi. Tunda kowa yana son ɗaukaka, yana son matsayi, kuma baka san irin rabon da Allah ya ware maka a cikin rayuwarka ba, to ya kamata ka yi wa kanka tsari. Mu guji tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, mazanmu da matanmu.
A hujjar da suke bayarwa yana ɗauke damuwa, ba shi ne yake ɗauke damuwa ba. Akwai abubuwan ɗauke damuwa ba kayan maye ba. Shi kayan maye hargitsa tunani yake, yana taɓa ƙwaƙwalwa har ta kai ga mutum ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. To saboda haka muna ba su shawara da su guji shaye-shaye kowane iri ne, ko da irin magani ne wanda mai sa bacci, wai mutum ya sha don ya bacci ba don wata cuta ba, to wannan yana iya zama ya bi jinin mutum cewa in baka sha ba ba za ka iya rayuwa ba. To saboda haka ya kamata a kiyaye
Rabbi zai yafe halaye. Tun da dai kin daina babu ji yau ido ya daina hawaye. Godiya gun sarki Allah shi ya gyara dukan halaye. Mi zaman aure da mutunci mun shigo hanyar angwaye.
‘Yar uwa ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye.
Ta zamo
Mai kayan maye mujiya a cikin mu ƙawaye.
‘Yar uwa ki lazamci karamci kada ki sani in zuba da hawaye.
Ta zama
Mai kayan maye mujiya a cikin su kawaye.
‘Yar uwa ki zama cikarin mace, kada ki sa shi ya zuba da hawaye. Mai